Shi yasa sai ga sun wani alaƙar ku da shi ta addini a masallaci ne, amma a gefe ya samu wani malamin tsubbu ya yi imani da shi sama da kai. Wallahi na daga cikin fitinan mu yanzu a ƙasan nan, kun ga waɗannan mutanen yanzu fa wani ne fa je cuta ba a ma'aikatar su, aka yi list cewa za a kore shi, za a yi kora. Ya zo ya samu wani yaro, ko aure yaron nan bai bayadi, ya shiga harkar tsafe-tsafe, ya zama kafiri gaba da baya, kafiri original. In ana faɗa wannan maganan wasu sai su yi ta mamaki. Ba za ka gane ba su da imani ba sai ran da kana da ƙaramin yaro ya tafi makaranta, kafin ya dawo akan hanya suka ce a kwakule idon shi a kawo, za su yi aiki da shi. A zo maka da yaro gashi an kwakule mar ido, to lokacin za ka gane mutanen nan da gaske ba su da imani. Yara nawa ne aka sha samu an kwakule musu ido kuma su suka ce a kwakulo idon? Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Da ya zo ya ce masa, "Ala gafata malam." Wai ala gafata malam ma, kaji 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 abin da ya faru. Wala yana zaune kawai, ya yi wasu abubuwa, ya yi dabaru, sai ga fayil ɗin ya faɗo a gaban shi bib. Sai ya ce, "Nan ba sunan ka wane wane ba?" Sai ce, "Eh." Sai ya sa hannu ya share, ya ce, "Kaji, ba za a kore ka ba." Kuma haka aka ran da aka zo koran, wallahi ba sunan shi a fayil ɗin. To yanzu wannan me za ka faɗa mai kana malamin sunna ya saurare ka? Eh, ba abin da za ka faɗa mai. Cikin irin waɗannan mutanen fa ko wanda za a je gurin shi ba sai ya ce Allah ya kasa ne aka zo gurin mu, saboda galabi. To suna nan, malamai ake kiransu, kuma 'yan siyasan mu da ma'aikatan gwamnatin mu da waye, duk wanda ya zo sai a samu wasu matsiyata sai su rabo ka, sai ce maka, "To lamarin nan fa sai fa an tashi tsaye ba." To tashi tsayen shine ka je kai alaka da wa'ancan, su zo su sa maka sharaɗi da ka'idan da kana bi ka san ba kai ba Allah, kun saba da shi. To wannan yana daga ciki, zai gadawa da mutum tsoro a zuciyarsa. Sannan.